Bismillahirrahmanirrahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 23 ga watan 2 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Midiya. Yau muna sumuni na 121 a cikin Suratul Araf, Sura ta 7. Za mu tashi daga farkon aya ta 5 zuwa ƙarshen aya ta 21 bi iznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Wato wannan ɗorawa aka yi kan karatun da muka yi a baya, wa kan min ƙaryatin ahalakana hako faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Allah ya ce da yawa daga cikin alƙarya wadda muka hallakar da ita, wanda bala'in mu da suka kangare ya zo masu bayatan, wato da daddare kenan, suna cikin bacci da daddare, auhum qa'iluna, ko kuma suna baccin rana. Allah ce a lokacin da wannan bala'i ya same su, fa ma kana da'awahum, ba komi ke magana su ba a lokacin. Da'awa a wannan wuri ana nufin magana. Iz ja'ahum ba'suna, lokacin da azabar tamu ta zo masu, illa an qalu, sai dai suka ce inna kunna zalimina, lalle haƙiƙa mu mun kasance mun zalunci kawunan mu.
Subhanallah.
Wato kasancewa ba su yi amfani da dama da Allah ya ba su ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya ba su dama. Me damai? Shine rayuwa ta nan duniya da ake yi. Tun daga mu a duniya, to kowa yana da lokaci wanda zai yi aiki. To wanda ya zama ya yi sakaci bai aikin ba, haka ta faru, to ran nan ba wata magana da zai ce sai dai ce inna kunna zalimin, lalle mun kasance mun zalunci kawunan mu. Sai ya ce
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ran nan falanas'alanna allazina ursila ilaihim, lallai za mu tambayi waɗanda aka aika saƙo zuwa gare su, su ne mabiya al'umma waɗanda aka ba littattafai tun daga annabawa. Wato annabawan da aka aikowa littattafai suka zo suka karantawa mutane, to ran nan su mutanen su za a tambaya ya batun wa'azi da aka yi maku.
Gaskiya ne.
Wala nas'alanna al-mursalina, kuma za a tambayi ma'aikan su ma, to ku ma'aika da aka aiko ku, yaya abin ya kasance? Bayan Allah ya riga ya san komai, to amma ran nan zai tambaya domin mutane su ba da shaida su da kawunansu.
Gaskiya ne.
Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sai ya ce yaya?
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce falana qussanna alaihim bi ilmin, Allah ce ran nan za mu ba su labari su da kansu, bi ilmin, da sani. Za a tambaye su su ba da labari. Gashi an tambaye su sun ba da labari, manzanni sun faɗi iya abin da suka sani, su ma kuma mutanen sun faɗi iya abin da suka sani. To amma ai akwai alimul gaibi wanda shi zai gaya wa mutane abin da suka yi. Yawma yab'asuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu. Shine yawma yab'asuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tara su gabaki ɗayan su, fayunabbi'uhum, ya ba su labari, bima amilu, dangane da abin da suka aikata. Ahsahu Allahu, shi Allah mai girma da ɗaukaka ya kiyaye abun, duk abun da suka yi, wa nasuhu, su ko sun manci. Shine wallahu ala kulli shay'in shahid kenan. To shine falana qussanna alaihim, za mu ba da labari akan su bi ilmin, da sani, domin wa ma kunna ghaibina, ba mu kasance ba mu nan ga duk abun da suka yi ba. In aka ce ghaib, wanda baya nan. In aka ce shahid, wanda kuma yana wurin aka yi abu. To ba abun da ɗan adam ya taɓa yi wanda Allah bai wurin. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara. Kenan idan mutum shi kaɗai ya abu, to Allah shine na biyu.
Gaskiya ne.
In mutane biyu suka zo suka yi abu, abun nan alkhairi ne ko sharri, Allah ne na ukunsu. To da aka je ƙarshe sai aka ce wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ba wasu mutane guda biyar da za su yi abu face Allah shine na shida. Sai aka ce wala adna min zalika.
Kenan abin da ya fi zama haka ƙasa, mutum ya zama shi kaɗai ne, wala aksara, kuma babu iyaka kenan.
Ƙwarai.
Duk adadinku to Allah na tare da ku. Shine yace wa ma kunna, ba mu kasance ga'ibi ne waɗanda ba su nan a lokacin da ake gudanar da abubuwa ba. Muna nan, duk abin da ake mu za mu ba da shaida akan abin da kuka yi.
Gaskiya ne.
Sai ya ce yaya?
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allah mai girma ɗaukaka ce wal waznu, ran nan zancen awo, yawma izin, a wannan rana, awo ne alhaƙu na gaskiya. Saboda a nan duniya ana yin awo, tana iya yiwa cikin awon a yi gaskiya, tana iya yiwa cikin awon nan a yi ƙarya. Ana iya yin awon a nuna wa mutum an mashi gaskiya, alhali cutar shi akai.
Gaskiya ne.
To amma ranar tashi alkiyama, magana awon da aka ce za a yi, to awo ne na gaskiya. Duk abin da ka gani to shi ka aikata, ba wuru-wuru ran nan. Da ka ga abu cikin sikelinka, duk duniya ba wanda ya ma wannan abin sai kai da kanka.
Gaskiya ne.
Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda abun awon shi ran nan yayi nauyi, ya zama an kawo awon ka an auna an ga ya cika, to fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Shine fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Duk wanda awon shi yayi kyau, to ran nan babu manakisa, aikin shi ne kuma shi za a saka kamai da shi.
Gaskiya ne.
Sai ya ce yaya?
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah ce wa man khaffat mawazinuhu, duk kuma wanda abun awon shi ya zama yayi sako-sakwaran nan, wato abun awon bai cika ba, kash, fa ulaika allazina khasiru anfusahum, ran nan su ne suka yi hasarar kawunan su. Wannan mummunan asara kenan. Ka san ana asarar kuɗi ko asarar wani abu da aka samu, to ran nan ba wai asarar wani abu da ka mallaka bane, a'a, khasiru anfusahum, sun yi hasarar kawunan su. Wani wuri ma aka ce khasiru anfusahum wa ahalihim yawmal qiyama.
Ƙwarai ko.
Sun yi hasarar kawunansu, sun yi hasarar iyalansu, saboda yana kan halaka, ya ɗora 'ya'yan shi kan halaka, ya ɗora matan shi kan halaka, ya nemo haram, ya ciyar da zuri'arsa, ya ɗora su kan hanyar banza. Ran nan kuma ya tashi tashin alkiyama, gaskiya ke aiki kuma ba su da ita. Kaga khasiru anfusahum wa ahlihim kenan. Sun yi hasarar kawunan su, saboda in ɗan adam yayi hasara ko ta mice ce, to wannan hasara in a duniya ce ana rama ta. Duk abin da kai kana iya kai nadama a duniya kuma ka dawo ka canza wannan abun ya dawo ya yi kyau.
Ƙwarai ko.
Idan hanya ce ka bi ba ta bulewa, kana iya yi kwana kawai ka canza hanya. Haka idan harkar gona ce, ka shuka wani abu bai yi kyau ba, sai ka ce Allah ya kai mu baɗi.
Ƙwarai ko.
Sai ka canza wani. Wata sana'a kake kai asara, kana iya canza sana'a kuma ka dace. To amma duk wanda suke yi asara lahira, to wannan kuma ta riga ta ɓace. Khasiru anfusahum kenan.
Subhanallah.
Sun yi hasara kansu da kansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda sun kasance suna yin zalunci dangane da ayoyinmu, in an faɗi ba sa aiki. Yace yaya?
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ce wala qad makkannakum fil ardi, haƙiƙa mun ba ku matsayi a bayan ƙasa, waja'alna lakum fiha ma'ayisha, kuma mun sanya maku maraya, abin da zai sa rayuwar taku ta yi daɗi. Allah shi ya hore maku shi, saboda ka zanna duniya, zaman duniya yi maka daɗi, shi ma wannan sai in Allah ya amince maka.
Gaskiya ne.
Allah yana iya kawo ka duniya kawai cikin abin da ake jin daɗi ya ma na ƙasun wani abu, kai ta zama da wannan naƙasun iya rayuwarka.
To.
Allah ya ga damar ya kawo ka duniya kawai ya ɗauke ma ido, ya zama jama'a wasu na rayuwa da ido, kai kuma bai hore maka ba.
Subhanallah.
Allah yana iya kawo ka duniya ya maka jarabawa da kurumta, kai ta rayuwa cikin al'umma, kai kuma baka ji. Ko Allah ya ma wata jarabawa ta rashin haihuwa kuma ya sama son haihuwa a rayuwa, ya zama ka rayu a wannan matsayin, an baka wani abun kuma an tauye ka ta wani ɓangare.
Gaskiya ne.
Ko Allah ya aza maka wata jinya, kila ka zo sikila ko wani ciwon siga ko wata jarabawa, ya zama abu ne ba mai karewa ba, kawai kai ta rayuwa da shi haka. To idan Allah ya so kuma yana iya ya baka rayuwa, sannan kuma ya baka yadda za ka yi ka ji daɗi. Na farko, abubuwan da ɗan adam zai fara nema in ya zo duniya shine numfashi wannan.
Ƙwarai ko.
Duk wani abu mai tsada sai zama kyauta Allah yake bada shi. Yau a ce mutum ya samu jarabawa, oxygen zai yi aiki da shi, ka ji duk nawa ake bada awon shi, nawa nawa ake saidawa a wuni, nawa zaka ci a wani wunin nawa, amma sai Allah ya kawo iska kyauta. Sannan sai ruwa.
Shi ma Allah ya hore, zaka je ka ɗebo ne ka amfana da shi. Abu ne wanda ba a cewa saboda tsadar ruwa ka kasa ci da kanka da ruwa. Duk yadda za ka yi ka sha ruwa za ka yi.
Gaskiya ne.
Sannan Allah kuma ya azurta ka da abin da zaka ci, ya azurta ku da 'ya'yan itatuwa, ya azurta ku da dabbobi da tsuntsaye wanda zan ku yanka su ku ji daɗin rayuwarku. Ga kuma ƙasar noma an hore maku. Kowace ƙasa da irin arzikin da zaka ga Allah ya hore mata, in ya hana ta wani abu kuma sai ya bata wani abu.
Gaskiya ne.
Gashi nan arzikin Allah bai da iyaka, wa in ta'uddu ni'matallahi La tuhsuha.
La tuhsu.
Shine waje alna lakum fiha ma'aisha, abinda za ku ji daɗin rayuwai Allah shi ya hore maku shi. Yace amma qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke godewa. Babu wani ɗan adam da zai zo ya hika komi da komi, kuma kai ma ba za ka hi kowa komi da komi ba.
Gaskiya ne.
A'a, a lokacin da aka hana wani wani abun kuma sai a yi mai arziki da wani abu. A ce kai ne, a ce ka hi kowa lahiya, ka hi kowa kuɗi, ka hi kowa nasaba, ka hi kowa kyau, ka hi kowa lahiya.
Bai yiwa.
Bai yiwa. Allah yana iya baka wani abun kuma sai ya nemi wani talaka talak, shi kuma ya bashi wani abun wanda kai kuma baka da shi. Ka hi ƙarhin shi ta nan, shi kuma Allah ya bashi wani abu ta nan.
Ƙwarai ko.
Shine wa in ta'uddu ni'matallahi La tuhsuha.
La tuhsu.
Wani zaka gan shi garsa keken kato, ga lahiya amma bai da kokobo. Kan naira 10,000 sai dai abu gai.
Ƙwarai ko.
Yana iya sa rana ya ce sai gobe, sai jibi, sai gata ta ki haɗuwa. Duk wanda ya tambaya rancen 5,000 ma sai a ce to kai yanzu 5,000 ina zaka samu ta ka biya ni?
Subhanallah.
Gashi kuma garsa keken ƙato. Shi kuma kawai abin da Allah azurta shi ta shi ƙarfi ne da lahiya. Kullum kawai in ka riga ka bashi ya ci ya ƙoshi, to ka burge shi.
Ƙwarai ko.
Shi ba abin da ke burge shi kamar ƙoshi.
Subhanallah.
To haka Allah ke al'amuransa. Ya ce ƙalilan kaɗan ne ma ƙwarai tashkuruna kuke gode. Wannan ma ɗin li ta'kidil qilla, wato in aka ce ƙalilan kaɗan ne tashkuruna kuke godewa, to wannan ma ɗin in ta zo tana ƙara karamta abin ne. Ƙalilan kaɗan ne ma ƙwarai kaɗan ɗin tashkuruna kuke godewa Allah. Ya ce
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala qad haƙiƙa khalaqnakum, mu muka halitta ku, summa sawwarnakum, sannan kuma mu muka suranta ku a cikin cikunnan uwayenku inda kuke zanne. Summa qulna, sannan muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, usjudu, ku yi sujada, li Adam, ga annabi Adam. Wannan irin summa ce wadda muka yi wannan summa atayna Musa kitaba tamaman alal ladzi ahsana. Bayan an gama labarin annabi Muhammad aka ce summa atayna Musa kitaba. Kaga wancan summa din ba wai ta jerin cewa daga wannan sai wannan ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma wannan da aka ce walaqad khalaqnakum, haƙiƙa mu muka halicce ku, summa sawwarnakum, sannan muka suranta ku cikin cikunnan uwayenku, kuma summa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, sannan muka ce annabi Adam, muka gaya wa mala'iku muka ce ku yi sujada ga annabi Adam. Amma ka san ai wannan shi aka fara yi sannan aka yi wancan.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Cewa a halicci Adam a ce ku yi sujada, mala'iku su yi sujada ga Adam, ai shine farko, sannan khalaqnakum summa sawwarnakum ta biyo baya. Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan ana ba da labari ne ba a jere da ya taho ba.
Gaskiya ne.
An ɗauko wannan labarin ne kuma aka ƙara baku labarin wani abu da ya faru. Fasajadu, sai ku suka yi sujada su mala'iku kaf, illa Iblis, sai dai Iblis, lam yakun min sajidin, bai kasance daga cikin masu sujada ba. Wannan wato da aka ce fasajadu illa, ita wannan illa ɗin nan istisna'i ne amma munqadi ne ba muttasili ba, saboda shi ai shaidan din bai daga cikin mala'ikun a ɓangaren halitta, shi ba mala'ika ba ne. Dan an ce fasajadu illa Iblisa a suratul Kahfi, sai aka ce kana minal jinni, sai suka yi sujjada su mala'iku, illa Iblis, sai dai Iblis ne bai sujjada ba. Shi ko Iblis din kana minal jinni, yana daga cikin aljanu. Kenan wannan istisna'i da aka ce illa munqadi ne, da kamar shi ma shaidan Iblis ɗin nan yana cikin mala'iku, to illa din sai ta zama muttasili.
Gaskiya ne.
Istisna'i sai ya zama muttasili, an gane? Shine fasajadu, sai suka yi sujjada su mala'iku, illa Iblis, sai dai Iblis da ya zama shi daga cikin aljanu yake, lam yakun minas sajidin, bai kasance daga cikin masu sujjada ba. Amma a lokacin da aka bada umarnin, hada shi aka ba umarnin.
Gaskiya ne.
Ya ce yaya?
قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙwal ma mana aka, mi ya hana ka kai shaiɗan, Allah tasjuda, ka ƙi yin sujada, iz amartuka, lokacin da wato na umarce ka. In ka sa waccan laɗin kenan wanda mun sha magana a kanta. Kenan abin da za a ce fasajadu can da aka ce ƙala ma mana aka, mi ya hana ka an tasjuda, mi ya hana ka ka yi sujada iz amartuka, lokacin da na umarce ka.
Ƙwarai kuwa.
Kenan waccan laɗin lamu sila ce, ba tana fa'idantar da korewa ba ne, a litaukidil ma'ana ne. Me yasa ba ka yi sujjada ba iz amartuka? Saboda an yi irinta a wasu wurare ai daban. In ka diba cikin suratul Sad an yi ta, suratul Hijr duk an yi ta babu ladin.
Ƙwarai kuwa. Tasjuda ba.
Ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Kaga an tasjuda aka ce can, ba a ce Allah tasjuda ba.
Ƙwarai kuwa.
To shine nan ya ce qala ma mana aka, mi hana ka an Allah tasjuda, ma'ana shi mi hana ka yi sujjada iz amartuka, lokacin da na umarce ka. Qal, sai shi ya ce ina da dalili na ƙin yin sujjada. Ana khairun minhu, ni na fi shi zama alkhairi, domin khalaqtani min narin, ka halicce ni min narin, daga wuta, wa khalaqtahu min tinin, shi kuma ka halicce shi daga ƙasa, laka. Kenan yanzu shi ya kamata ya ba Allah labari ko Allah ne ya kamata ya ba shi labari?
Allah ya kamata ya ba.
Saboda haka Allah ya kamata ya ba Iblis labarin cewa da wuta da ƙasa wace ce tafi daraja, wace ce tafi ɗaukaka. Kenan ita wuta in kaga ta samu abu ta ci, sai ƙasa ta haihuwan mata wannan abun sannan ta ci shi.
Gaskiya ne.
Haka shi ma ɗan adam in kaga ya ci abu, asali daga ƙasan nan ake samar da shi. Sannan ita wannan ƙasa, duk kayan noma da kaji ana cewa arzikin da Allah ke saukarwa daga sama, wa anzala lakum minas sama'i rizqa ɗin wa ma yatazakkaru illa man yunib. To ruwan nan da yake sauka ba inda yake sauka sai ƙasa. Ƙasar kuma in aka saukar da ruwa sai ta yi aman kayan abinci.
Gaskiya ne.
Daga nan ne ita ma wuta ko gobara ko wuta in za ta ci abu, ta samu wani abu daga abun da ƙasa ta samar. Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan shi shaidan ya yi tunani ne kawai da kwakwalwar shi cewa ana khairun minhu, na fi shi zama alkhairi saboda ni ai da wuta aka yi ni, shi kuma shaidan, shi kuma Adam an yi shi da laka. Sai Allah ya ce:
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Da kyau. Qala, sai Allah ce fahabit min hato, sabka daga cikin gidan aljanna nan. Ku riƙe min wannan karatu. Nan ai shi shaidan ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi zama alkhairi domin khalaqtani min narin, an halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tinin, shi kuma an yi shi daga laka. Kaga an bashi umarnin ya sujada ne sai ya ba da wannan hanzarin ko? To nan take qal, sai Allah ce fahabid minha, sabka daga cikin gidan aljanna. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai kamata kai girman kai a ciki ba. Fakharij, hita, innaka minas sagirin, kana daga cikin kaskantattu. Saboda haka yanzu an kare da shaidan. To tun da shaidan ya fita, mu ci gaba da karatu, akwai karatu ne karkashi.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Ƙala, sai ce to anzirni, Allah saurara mani, ila yau mai ba'asun, zuwa lokacin da za a tada mutane. Tunda an ce a fidda ni daga aljanna, to ina son a yi man jinkiri zuwa ranar da za a tada mutane. Ya ce:
قال إنك من المنظرين.
Ƙala, sai Allah ce to innaka minal munzarina, kana daga cikin wanda za a saurara mawa. To amma nan abin da shaidan ya nema cewa a yi mai jinkiri har zuwa ranar da za a tada mutane. Kaga in aka jinkirta mashi zuwa ranar da za a tada mutane, shikenan ba zai mutu ba kwata-kwata.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Tun da ranar da za a tada mutane ne aka jinkirta mai har ran nan, kaga ba maganar mutuwa tare da shi. To a wani wuri can suratul Hijri da kuma Sad, sai Allah mai girma ɗaukaka ce an saurara maka amma ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wani lokaci sananne.
Ƙwarai kuwa.
Kenan zuwa ranar da za a kashe mutane. Duk ranar da za a yi busar tashin alkiyama, kai ma ran nan zaka mutu. Saboda haka yadda kowa zai ɗanɗani mutuwa, kai ma za ka ɗanɗane ta.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ya ce:
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Ƙala, sai ya ce to fa bima aghwaytani, sababiyya halakar da ni da kai, in ji shaidan, ya ce la aqudanna lahum siratakal mustaqima, sai na zauna wa mutane titin ka miƙaƙe. Duk wani inda abun alkhairi yake, to sai na yi ƙoƙari na je na sace wannan abun alkhairin wurin mutane, sun riƙa ganin shi ba matsayin alkhairi ba, sun bar sha'awar shi.
Kuma wannan ɗan adam yana da wannan kangare, yana da wannan ɗabi'ai. Zaka ga duk wani abun alkhairi sai an ta yi mai bayani, an ta yi mai kwatance, an ta yi mashi nuni. Abun lalacewa kuma zaka ga wannan abun shi yake sha'awa.
Aya ce ga yaro ƙarami.
Yaro ƙarami ƙarami, yanzu da za ka kunna abun kallo, yaro sai ga ya kai ƙarfe 12 bai yi bacci ba.
Ƙwarai kuwa. Kunna kiɗi.
Abun kallo da an sa mashi ko abun kiɗi haka kawai, kaga dai yaro ƙarami ba sani ba, ya zo yana ƙarami, da baki mahaifiyar shi za ta riƙa mai waƙa ko tana mai kiɗi ko tana buga wani abu, kawai sai ga yana gyaɗa kai saboda yana son shaidanci.
Ƙwarai kuwa.
Amma da za ka zanar da shi da wannan 'yan shekarun ka ce to zanna yi karatu, kawai sai ya kama gyangyaɗi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, dama kangara kenan. To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce shaidan ya ce la'aqaudanna lahum siratal mustaqim, duk wani aiki na alkhairi to sai na zanna ma mutane wurin, na nuna musu ba alkhairi a ciki, sai na yi ƙoƙarin kore su daga wurin.
Da aka
Ya ce sannan
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Ya ce sun mala'atiyannahum, sai na zo masu su mutane, min baini aidihim wa min khalfihim, gaba da bayansu, sai na hana su ayyukan alkhairi. Duk wani abu na alkhairi sai na musu nuna musu kasawa wannan abun. Wa an aymanihim wa an shama'ilihim, zan zo masu hagu da dama, duk wani abun alkhairi in kange su. Wala tajidu aksarahum shakirin, yawancinsu ba za ka same su masu godiya ba. Saboda haka wannan abun al'ada ce ta ɗan adam. Zaka ga Allah ya bashi hali da zai iya neman aljanna, lafiya ce Allah ya bashi, ko kuɗi ne Allah ya bashi, ko mulki ne Allah ya bashi, ba zai yi amfani da wannan damai ba kwata-kwata.
Ƙwarai kuwa.
Sai damai ta wuce ma, idan kamar ma wani yan kirkin suka zo mashi riƙa cewa wallahi na samu dama, da na sani da kaza ne.
Ƙwarai kuwa.
Wannan alama mai danshi kenan, mai danshin imani. Amma wanda bai da danshin imani zai yi kangare ya lalace, damai ta wuce mashi ma kwata-kwata bai ma lura cewa ya yi hasare ba.
Ƙwarai kuwa.
Idan wani mukami ne Allah ya baka, da suwa da suwa ka dasa, wani taimako ka yi ga al'ummarka, mi ka taimake su da shi, mi kuma ka taimaki addininka, wani irin ci gaba kuma ka kawo ma al'umma.
Gaskiya ne.
Su al'umma idan ka taimake su, shi kan shi wannan aikin da kake gani, kaga su al'umma za su ƙaunace ka, su so ka. In ma wata rana ka zo kai magana a matsayin kana so a zaɓi wani, za a saurare ka. To wannan duk alkhairai ne na duniya wanda za ka same su a nan. To kana da wani babban alkhairin daban tsakaninka da mahalicci.
Gaskiya ne.
Alhali kuma bayan wannan kuma ga mutunci tsakaninka da mutane. Amma idan ka samu wannan matsayin ya wuce baka taimaki kowa ba, to za ka yi abun kuma ka dawo baka da mutunci.
Haka yake.
Akwai wanda idan ya riƙe matsayi, to bayan ya dawo ya yi ritaya ma, irin mutuncin shi da kimar da zai samu saboda al'ummar da ya dasa, zai zama yana da mutunci a idon jama'a.
Ƙwarai kuwa.
Zai zama kila ka kai matsayi babba a custom, ko ka kai matsayi babba a immigration, ko ka kai matsayi babba a NDLEA, ko ka kai matsayi babba a soja ko a 'yan sanda, ko kuma ka samu wani appointment na siyasa. To ya kamata al'umma su amfana da wannan abun.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya zama ya cancanta, to ka taimake shi. Akwai wanda inda za ka kai shi ya cancanci wannan wurin, to amma shi ba a san shi ba.
Ƙwarai.
Matsalar kenan. Ya yi karatu, yana da takardun da zai iya aiki wannan wurin, amma kuma yana da matsala ta shi ba a san shi ba. Saboda dole sai akwai alaƙa, sai ka san al'umma, sai ka san mutane, sannan abu zai iya yiwuwa.
Gaskiya ne.
Tana iya yiwuwa ka cancanta, cancanta kanta ai sai in an sani. Zai iya yiwuwa ba a sani ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma akwai wasu waɗanda suka cancanta da yawa irin ka. To a lokacin me za a amfani da shi? Wannan ya cancanta, wannan ya cancanta, wannan ya cancanta, kuma duk sun cancanta matsayinsu ɗaya. A daidai lokacin me zai yi aiki? Saboda haka sanayya ce za ta yi aiki.
Ƙwarai kuwa.
Saboda kowa ya riga ya cancanta. To kaga sai kai amfani da sanayya ka taimaki al'umma.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai waɗanda su ba a wannan ɓangaren ba, su suna da ƙarhi ne da lahiya, kila ba su yi wani karatu ba. Wace masana'anta za ka kawo masu? Wani kawai ƙarhi ne zai je ne, wani abu za a cizgo, ko wani abu za a buga, ko wani abu za a mangara.
Ƙwarai kuwa.
Shi ba wani magana ce ta karatu ba. Kila wani abu za a kwaɓa ko a taka shi ko a riƙa tulla shi sama.
Gaskiya ne. Yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfi.
Ƙwarai.
To wannan sai a kawo masana'antu da za a taimake su. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shine Allah mai girma ɗaukaka nan yake cewa summa la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin. Yawanci ya ce ba za ka samu yawancin su suna godiya ba. Aka ce to duk da haka dai.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
To shedan ya gama wannan duk kurarin da abin da ya faɗa, maimakon a bashi haƙuri sai aka ce a'a, an ji dai, fakhruj minha. Fitan dai kawai, magana fite tana nan. Maz'uman madhuran, kana korarre daga rahmar Allah, shine maz'uman madhura. In aka ce za'amahu, ma'ana shi'abahu, wato za'ama da zal da hamza kenan. Misali ai zal, ai alhamza ita ce alif, duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
In aka ce za'amahu, to ma'ana shi'abahu, ya aibata shi. Kuma ma'ana shi ɗaya da haƙƙarahu, ya wulakantar da shi. To in aka ce mazmuman, maz'uman, wato kana abun aibatawa, madhuran kuma kana korarre daga rahamar Allah. In aka ce madhuran, wato wanda aka kore, abadahu, wanda aka nisanta shi daga rahamar Allah.
Gaskiya ne.
Ana cewa da harahu min a'lal jabal, wato ya tunkuɗo shi daga saman dutse yayo ƙasa. Shine aka ce la yasma'una ila al-mala'il a'la wa yuqzafuna min kulli janib, sai aka ce duhuran.
Ƙwarai kuwa.
Wato suna korarru daga rahmar Allah. La yasma'una ko la yasma'una duk ana karantawa. Wa yuqzafuna min kulli janib. To nan sai aka ce maza ka fita daga cikin aljanna kana abun aibatawa, kana kuma abun korewa daga rahama, ba kai kaɗai ba, kuma duk wanda ya bi ka ba. Laman tabi aka minhum la amla anna jahannama minkum ajma'in. Duk wanda ya bi ka, da kai da su za a cika wutar jahannama da ku ajma'ina baki ɗaya. Ku tun da an kore ku, shi kuma Adam.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa ya Adamu, ya kai Adam, uskun, ka zauna, anta kai, wa zaujuka, da matarka. Ina za ku zauna? Aljannata, a cikin aljanna.
Gaskiya ne.
Fa kula min haisu shi ituma, ku ci duk abun da kuke so a cikin gidan aljanna. Saboda haka an kori shaidan, shi kuma Adam aka ce to ku zauna, wala taqraba hazihi shajarata, kada ku kusanci wannan itaciya, fatakuna min zalimin, za ku kasance daga cikin azzalumai. Kenan annabi Adam an zannar da shi aljanna shi da matarsa bisa sharaɗi na cewa ga wata itaciya ita ce kawai ƙalubale wadda ba za ku taɓa a cikin gidan aljanna ba. Alramma, mina zalimina gidan 10.
10.
Eh, mina zalimina, amma wanda ya hada da mina, ko ya ce mina ko ya liƙa lam ya ce lamina zalimina, saboda wanda ya ce mina ɗin zallan shi shidda ne, wanda ya ce lamina zalimina kuma huɗu. In ka hada su duka sun koma 10 kenan. Kuma ya maimaita wannan wala taqraba hazihi shajaratan, kasan an yi shi a Bakara ai.
Ƙwarai kuwa.
Shine na farko. Yace wala taqraba hazihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina az-zalimin.
Haka yake.
Wa ma atadaina inna idhan lamina az-zalimin.
Uku.
Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatadrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Sai wannan wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan lamina adh-dhalimin. Mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. فنادي في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. جملة بهن Nan suke karewa.
Goma.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce fatakuna min zalimina, in kuka kusanci itacen nan za ku kasance daga cikin azzalumai. Ya ce
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
Da kyau.
وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Fa waswasa lahum ash-shaytanu, sai shaydan ya sanya masu waswasi, liyubdiya lahuma, dan ya bayyana masu, ma wuriya anhuma, abinda aka ɓoye masu, min sau'atihima, na munin halittarsu, wato suturar da Allah ya masu da rufin asirin da Allah ya masu, sai shaydan yayi ƙoƙarin tona masu asiri. Wa qal, Ya ce ma na hakuma rabbukuma, ba dan komai Ubangijinku ya hana ku an hazihi shajarati, wannan itaciya ba, illa an takuna malakai ne, sai dan kakku zama mala'iku ne guda biyu, saboda da kunci shikenan za ku koma mala'iku. Aw takuna min al-khalidin, ko kuma dan ku kasance daga cikin madawwama, domin duk wanda ya ci wannan itace alkawari ne bai hita daga cikin gidan aljanna. In dai ya ci itaciyan nan to ka'ida dawama zai yi. Abin da yasa Allah ya hana ku ku ci dan kakku dawama, dan da kun ci ta dawama za ku yi.
Kuma ya riga su zuwa.
Eh, kuma kaga ya yi su sani. Sai da ma ya rantsuwa ya ce
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma, sai ya rantse masu ya ce inni lakuma laminan nasihin, ni ina daga cikin masu yi maku nasiha.
To.
Allah ma ai ka san kullum ana man tambaya. To kai yanzu yau zan ma tambaya. Shi shaidan ba yanzu nan muka gama magana aka ce an kore daga cikin aljanna ba?
Kwarai kuwa.
Ba an kore shi ba?
An kore shi.
To ina ya gansa ya musu wannan magana? Ai yanzu magana ake musu ko? Har ya rantse. Shi ba yana nan duniya an kore shi ba?
Yana da duniya.
Su kuma suna aljanna?
Eh.
To ina ya gansu?
To kila lokacin bai kai ga wurin ba.
An fa koro shi yanzu yanzu na aka gama magana.
Kwarai kuwa.
An koro shi dan yanzu yanzu na aka kare magana aka ce ukhruj minha, Allah ya bada umarni, ya ba wata magana maz'uman madhuran laman tabi'aka minhum la amla anna jahannam minkum ajma'in. Amma kuma gashi ya zo yana ce masu abin da yasa aka hana ku cin wannan itaciya ai saboda kakku da wama ne, hada rantsuwa.
Kwarai kuwa.
Wa qasamahuma, ya rantse masu ya ce inni lakum laminan nasina, ni ina daga cikin masu yi maku nasiha. Kuma ba nan kare aka yi irin wannan karatun ba, an yi shi cikin Hijiri ai.
Kwarai kuwa.
Yana nan gaba za mu tadda shi ko? Da ya ce wato qala lam akun li asjida, da ya ce fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idan na busa mashi rai, na daidaita shi, na busa mashi rai, to faqa'u lahu sajidin, ku mala'iku ku faɗi ku yi masa sujada. Fa sajada al mala'ikatu, sai mala'iku suka yi wa Adam sujada kulluhum ajma'un, kaf gaba ɗayan su, illa Iblisa aba ayyakuna ma'a sajidin. Shi shaidan shi ya ƙi ya zama daga cikin masu sujada. Har ya tambaye shi ya ce malaka Allah ta kuna ma'a sajidin, me yasa baka yi sujada ba? Ya ce qala lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Ya ce ni ba zan masa sujada ba saboda shi da ƙasa aka yi shi. Ce qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Kaga can din ma kore shi akai.
Kwarai kuwa.
Kenan bai ciki.
Bai ciki.
To sai in ka je Sa'ad ma ai an yi wannan magana.
An yi.
Inda aka ce ya ce qala ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Sai Allah ya ce qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'natiya ila yawmiddin.
Kwarai kuwa.
Ko can ma kore shi aka ce fita kana cikin tsino Allah. To amma kuma sai gashi ya zo yana magana.
Kuma aljanna.
Kuma a cikin aljanna yake cewa qasamahuma, ya rantse masa ya ce inni lakum laminan nasihin. Wato yadda abun yake alramma.
Yawa.
Wasu wasi ne, ba magana ce ta gaba da gaba ba. Farkon aya zaka ɗauko fa waswasa lahum ash-shaytanu.
Kwarai kuwa.
Sai shaidan yayi masu waswasi, ba gaba da gaba ba ne. Fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahum ma wuriya anhuma min sawatihima.
Kwarai kuwa.
Dama ai shi waswasi shine har yanzu shaidan zai iya sa maka waswasi kai baka ma gan shi ba. Dan da aka ce qul a'udhu bi rabbin nasi, ka ce ina neman tsari da ubangijin mutane shine Allah. Malikin nasi, mamallakin mutane. Ilahin nasi, abun bautan mutane. Sai aka ce min sharril waswasi, daga sharrin alwaswasi, mai yin waswasi shine shaidan.
Kwarai kuwa.
Alkhannasi, mai yawan boyewa baka ganin shi, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haisu la tarawnahum.
Min haythu la
Shine allazi yuwaswisu, wanda yake sa kai kawo fi sudurin nasi, a cikin kirazan mutane, min aljinnati wan nas, daga cikin aljanu akwai masa waswasi, daga cikin mutane akwai. Saboda haka yanzu mutum zai aikata abu sai a ce ma to ai sharrin shaidan ne.
Kwarai kuwa.
Saboda shi shaidan yanzu mu ɗauka kaga rana ai ba ita ce Allah ba, amma duk duniya kowa inda yake yana ganin rana.
Ba ita Kwarai kuwa.
Yanzu idan kana nan mutum na Saudi ko yana Abrikos ko yana wata duniya can, zai zama gashi yana ganin rana. Yanzu duk wani abu da ka sani in dai da ido ne wannan ba tare da wata na'ura ba, da ɗaya zai koma Legas, ɗaya ya koma Maiduguri, to tsakaninku ba za ku ga wannan abun da ido ba. To amma da za ka riƙe waya, shi ma ya riƙewa, zai ce ga nan ina kallon rana.
Kwarai kuwa.
Shi ma ce kai ma ka ce ni ma ga nan ina ganin ta, shi kuma yana Maiduguri, kai kuma kana Lagos, kuma ranar ita ce ga ta nan.
Ita ce.
Ana yi ko ba a yi?
Ana yi sosai.
Abin zai yi ko bai yiwa?
Zai yiwu.
To daga cikin shi ma shedan zai iya sa maka waswasi. Yanzu za a iya yin abu sai a ce wallahi sharrin shedan ne. To.
To wannan shi ma waswasi ne ya sanya mashi. Shi shedan ya gaya mashi wannan a matsayin waswasi kuma ya aikata. Ina fata an gane, ba magana ce ta gaba da gaba ba, don a lokacin shi bai ciki.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Shine wa qasamahuma, ya rantse masu ya ce inni lakuma laminan nasina, ni ina daga cikin masu yi maku nasiha. Shine in ka koma can wata sura, ai ta suratu Daha, fa waswasa ilaihi shaytan, sai shaydan ya yi mashi waswasi. A cikin waswasin qala, sai ya ce Ya Adamu, ya kai Adam.
Ya Adam.
Kaga cikin waswasi ne.
Ƙwarai ko.
Ya ce hal adulluka ala shajaratil kuldi wa mulkin la yabla? Shin in maka nuni akan wata itaciya ta dawama? Sai ma sha mata wai shajaratul khuldi, ala shajaratul khuldi, akan itaciyar dawama, yayi idafa cewa ita itaciya ma kawai ta dawama ce, in dai an ci ta to dawama za a yi.
Ƙwarai ko. Wa mulkin la yabla.
Wa mulkin la yabla, da kuma mulkin da bai yankewa, wanda in an samu wannan matsayin shi kenan har abada babu jarabta cikin shi. To dan adam, kaga wannan yana nuna maka shi dan adam yana da son mulki dama tun asali.
Ƙwarai kuwa.
Yana so ya zama shi ke bada umarni, shi ke cewa a yi, shi ke cewa a bari. Kaga yana daga cikin abin da shaidan din ya sa mai wasu wasi. Cikin abin zaka ga akwai maganan mulki, ko da wani lokaci zaka ji ana faɗin mulki. Wa mulkin la ya bala kenan.
Ƙwarai kuwa.
To kenan shine wa qasama huma din a ciki ne duk yayi masa rantsuwa ce inni lakum laminan nasina, ni ina daga cikin masu yi maku nasiha. Saboda haka idan Ajiya ayi ita ce da aka ce qala ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min, sai aka ce qala fahbid minha, ku sabka daga cikin gidan aljanna.
Akwai ajiya aya da ka ba mu.
To an kore shi, an ce mai fahbid minha, sabka. To ya akai kuma nan yazo yana yin magana?
Ƙwarai kuwa.
Shine ajiya ayi.
Gaskiya
Ai an ce fahbid minha, sabka daga cikin gidan aljanna. To ya sabka amma kuma ga yana magana. To ayi ita ce magana yana yin ta ne ta waswasi.
Gaskiya ne.
Shine da aka ce fa waswasa ilaihi shaytanu, sai ya ce qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil kuldi wa mulkin la yabla.
Lahu.
Ina fata an gane.
Waswasi ne.
Yau wasu. Sannan kuma akwai abin da ya kamata ka ƙara yin tambaya alramma. Wajen sabka ɗin nan da aka yi magana, ai an ce kul na habidu min hajami, an ku sabka gaba ɗaya. To idan bai nan cikin aljanna, ya aka yi aka bada umarnin tare lokacin da laihin ya faru?
Ya zama
Da aka yi laihin sai aka ce ihbidu, ku sauka, ba a ce ihbida ba.
Ƙwarai kuwa.
Ku sauka ku biyu.
Ya wuce mutum biyu.
Ya wuce mutum biyu, tunda aka ce ihbidu, ku sauka.
Ƙwarai.
To in bai ciki ya kamata ka ce ah, to in bai ciki dan me kuma aka ce ihbidu, ku sauka, aka kawo shi a matsayin jam'i fiye da mutum biyu?
Gaskiya ne.
Dan me aka yi haka nan? To shi umarni idan aka bada shi a siga ta Larabci da siga ta Ƙur'ani da siga ta yare, ko da ba ku tare, idan ya zama an ba ku umarni duka ku je ku yi abu. Misali yanzu da aka ce ya ayyuhal lazina amanu innamal khamru wal maisiru, lokacin an haihe mu? To wannan umarnin mun shiga ciki ko mun shiga ba?
Muna ciki.
Amma kuma ko haihuwar mu ba ai ba.
Ƙwarai
Ba mu san sadda aka bada shi ba. Da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni, wannan umarnin mun san sadda aka bada shi? Sadda aka bada shi ma ko a tarihi ya yi shekara 1000 da bada sannan muka zo duniya.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma yanzu muna ciki. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Saboda haka a yanzu haka inda zaka tura yara gona, wasu suna can suna yi, wani yana nan, zaka iya tura shi ka ce maza ku je gaba ɗaya ku nome wannan wurin yau.
Ƙwarai kuwa.
Shi duk da su wancan suna can suna yi, mutum ɗaya zaka iya bashi wannan umarnin, ko da su waɗancan sun riga sun tafi.
Ƙwarai Haka yake.
Ina fata an gane. Kenan wannan umarnin da aka bada shi, wannan an riga an koro shi, su kuma waɗancan suna can. To da aka tashi bada jami'in sai aka haɗa ga baki ɗaya duka umarnin ya shiga.
Duka ta yi. Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
To shine abin da abin yake nufi.
Qur'ani na masu hankali.
Eh, Qur'ani na masu hankali ne. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara, ya ƙara mana taimako.
Amin.
To bari mu gangara wurin masu barka da shigowa. Barka da zuwa. To network ɗinka ya tutsu. Fara da iya. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Da wa muke?
Ina wuni, ina gajiya.
Barka da ƙoƙari, a gajiya?
Alhamdulillah, kana magana da Muhammadu Zayyan.
To Malam Muhammadu Zayani, ga kanan dai cikin shago, na ga shago ya sha kaya, ya kasuwai?
San Petron. Alhamdulillah mala, ya makaranta, ya aiki?
Alhamdulillah, Allah sa albarka.
To Allah ya amsa mala, na ce yin fata alkhairi.
San Petro kake?
Eh, San Petron, garin su Malam Yunusa.
Ina su Malam Yunusa da su Malam Zakariya?
Eh wallahi duk sun je gidan, Allah gafarta malam.
To alhamdulillah, ina gaida su kuma ina musu fatan alkhairi.
Allah za su ji, Allah gafarta malam.
To Allah shi ƙara buɗe ya ƙaro kasuwa mai albarka.
To Allah
Takalma ne?
Eh, takalma ne malam.
Na ga an cika shago da takalma, Allah ya sa albarka.
To Allah ya amsa malam, Allah ya amsa malam.
masha Allah, To ka zama lafiya, Allah ya kawo kuɗi masu yawa masu albarka.
Allah kuma bai Wanda ba su jin zara.
Amin, amin, amin.
To Allah ya amsa malam, a huta lafiya.
To sai an jima, masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Yakubu Ibrahim daga Yawuri.
To Malam Yakubu Ibrahim daga Yawuri, jihar Kebbi.
Kwarai kuwa malam, an wani lafiya?
Lafiya alhamdulillah, ya Yawuri?
Alhamdulillah wallahi.
Cikin Yawuri kake ko ƙauye?
Cikin Yawuri da ke.
Ka san gungun sarki?
Na san gungun sarki sosai ma.
To alhamdulillah, ya wajen mai martaba?
Wallahi alhamdulillah.
To yayi, Allah ya ƙara nasara ya ƙara taimako.
Amma muna sauraron karatu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi jagora, Allah ya nuna mana an kai minal jannati wa nasi.
Amin, amin, Allah ya amshi wannan addu'a, Allah ya amshi addu'a.
Amin, amin. Muna tare da Malam Isa, ya ce a gaishe da kai.
To alhamdulillah, to ina gaida ku daga Yawuri, daga nan har Zamare, kowa kace ina gaida shi.
Ya, insha Allah za su ji.
To masha Allah, na gode, Allah ya sa albarka.
Mun gode, Allah sai an jima.
Yawwa. Barka da shigowa. Ya alarama, ko kai za mu yi waya?
Akwai masu tambayoyi.
To na'am.
Akwai bayan Allah malam wanda suka turo saƙonni na gaisuwa.
Na'am.
Da fatan alkhairi ga malam.
Na'am.
Da fatan kuma wannan aiki da aka ɗauko Allah ya sa a gama shi lafiya. Allah ya kai mu har zuwa minar jannati wan nasi muna da rai da lafiya.
Amin, amin. Amin, amin, Allah ya amsa.
Allah ya amsa addu'a.
Amin.
Sai Abubakar Suleiman, shi ma mutumin Kebbi ne.
Na'am.
Abin nan wannan gari.
Je ka saƙon shi kawai.
Yawwa.
In an tuno garin ayi maganar shi.
Gaskiya ne, ya ce malam ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
To shi wannan tambayar shi malam kusan in ce yana magana ne akan yaushe ne za a ɗau azumi.
Na'am.
To ai kaga.
Eh, wannan tambayar shi shiru za mu yi magani, to Allah ya kai mu lokacin azumin mu gani.
Gaskiya ne.
Sannan kuma tsari na tafsiri, za mu yi bayanin yadda za a gudanar da tafsiri.
Gaskiya ne.
Insha Allah tafsiri za mu fara shi ne ranar Lahadi, rana ya tayo kenan.
Ranar Lahadi.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Kuma time ɗinmu yana nan daga ƙarfe 9 zuwa 10.
Daga 9 Zuwa awa 1 kenan.
E, sannan kuma tambayoyinmu za su kasu kashi uku kenan wannan karin. Akwai na masu rubuto takarda.
Ga a ƙwarai kuwa.
Yawwa, shi za mu sa Malam Abdullah Abdullah ya tsaya can bakin ƙofa, sai ya zama duk wanda yake da takarda ta rubutu ta tambaya sai ya ba Malam Abdullah.
Gaskiya ne.
Shi kuma Malam Abdullah idan ya kammala takardun, ana gama tafsiri, to sannan ne zai shigo da su. In wani ya bashi takarda bayan an gama tafsiri, to ba wannan ta gobe ce.
Ta gobe ce.
Yawwa, sai ya zama in aka gama tafsiri, to nan yake da dama sai ya buɗe, sai ya shigo, sai ya damƙa ma alarama takardu, sai ya koma. To daga nan duk wanda ya ƙara bashi wata takarda kuma ba ta nan ba ce.
Ta gobe ce.
Ta gobe ce. Yawwa, sannan sai kaga masu turo saƙo. Kaga tambaya ta biyu kenan ko?
Ta biyu kenan.
Na uku kuma sai waɗanda suke kiran waya kai tsaye. To shine tsarin.
Tambaya ta zama uku.
Yawwa, ta zama kashi uku. To haka tsarin tafsirin zai kasance. To sannan kuma idan Allah ya kai mu rana ya taiwa Lahadi din, in muka kama tafsiri, to ya koma kullum kuma har ƙarshen Ramadan.
Gaskiya ne.
Ba irin wannan kwana hurhudu ba ne. Zai koma kullum Ne, yawa, kowace rana tun daga ƙarfe 9 nan har zuwa 10 za a ci gaba da tafsiri.
Kowace rana.
Daga nan kuma in Allah ya sa bayan Ramadan sai mu koma tsarin mu wanda muka saba na kwana 4 a sati din.
Gaskiya ne.
Wannan shine tsarin insha Allah. Allah ya ƙara mana nasara ya kuma ƙara mana taimako.
Amin, amin.
To alarma.
Sai tambayar wata baiwa Allah.
Na'am.
Wannan ta sha turo saƙonni na tambayoyi.
Na'am.
Mutuniyar Yobe.
Na'am.
Ta ce shin malam, mutum zai iya auren mace biyu kuma ƙanwa da yaya?
Amma ba a lokaci ɗaya ba.
Ba a lokaci ɗaya ba kenan.
Yawwa, wa an tajma'u bainal ukhtaini, wannan haɗawa ita ce haramun.
Gaskiya.
Illa ma qad salaf. Saboda haka haɗa su shine haramun, amma in mabambantan lokaci ne bai da illa.
Ya shiga.
Barka da shigowa. Barka da zuwa. Ayya, network ɗinku ya yanke.
To malam, a cikin wannan tambayar ni ma ina da ƙarin bayani.
To na'am.
Shin ita ko mutum ya aure yaya in ya zama tana raye a duniya sun rabu?
Eh, zai iya aure.
Zai iya auren ƙanwa?
Eh, haɗa su shine haramun. Sharaɗin bai daga cikin mutuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shi can gidan ne dai ba a yadda a baka. Kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawa, riƙe waya, riƙe waya, za mu dawo kanka. Abin da zai faru shine an baka yaya.
Usai.
Riƙe kai shiru.
To.
An baka yaya. Kawai ka yi fata-fata da ita, ka kashe kaya da sai ka je ka ci a baka ƙauna ta, sai a ɗauka a baka, saboda kai kaɗai ne namiji duniya.
Wai ko dan ta riƙe 'ya'yanta. 'Ya'yan ƙanwa.
Saboda haka abin da zai faru dai ba za a baka ba ne, na sani, amma kuma ba haramun ba ne.
Abin yana da wuya.
Eh, abin yana da wahala. Barka da shigowa to.
Yawa ya shaka, barka da warhaka, barka da dare.
Alhamdulillah, wa ke magana daga ina?
Eh, kana magana da Abdullahi daga nan Garba ka ƙaramar hukuma Albasu, jihar Kano.
To alhamdulillah, ya Albasu?
Lafiya alhamdulillah ya rama.
To barka da shigowa, ya harkoki, ya jama'a?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
Alhamdulillah.
To na kira ne wa su malam fasa alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Amin, amin, amin summa amin, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara ma rayuwa albarka.
Kai kan ai Kana ɗaga kai ai za ka ga hanyar masu suka daga nan.
Eh, gaskiya ne, ana san wasu suka sosai.
Eh, na san kuna kusa da ita ai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya ƙara nasara, a gaida yan uwa da abokan arziki.
Amin, amin summa amin.
To masha Allah.
Nawa ina muku fasa alkhairi, masha Allah.
To, masha Yawwa. Azar ma sai mu dawo kan maganan tambayar ka wadda ka Yawwa, shi abin da aya ta ce da aka zo ana lissafa haramun.
Ta tsakanin kanwa da yaya. Wala tankihu ma.
Eh, to tun daga wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqata wa sa'a sabila hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Sai aka ce wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum allazina min aslabikum. Sai aka ce wa an tajma'u bainal ukhtaini, ku haɗa tsakanin yan uwa guda biyu, duk yana daga cikin hurrimat, an haramta.
Gaskiya ne.
Illa ma qad salaf, sai dai abin da ya shuɗe, wato tajma'un shine haɗawai, shine haramun din. Sai dai abin da kuka yi can kafin wannan shari'a ta zo. Can bayan in kun taɓa haɗa su to babu laifi, shine ma'ana illa ma qad salaf. Sai haɗawar da kuka taɓa yi can a baya, wannan shi an yafe maku. Don haka shi kuma abin da yake haramun a wurin tajma'u, haɗawai shine haramun.
Gaskiya ne. Wannan sai dai a ba halar dan kunya.
Yawwa, sai dai a ba halar. Kasan akwai abubuwa da yawa waɗanda da hadisi da aya duka bai haramta su ba. To amma shi kawai tare ta hana a yi abun, amma kuma haram ce ta kunya ba ta haramun ba. Mu ɗauka yanzu makwabcinka ne kawai, ga gidanka ga nashi, katangar ku ɗaya, kila ma nan ake hiddowa a hida a hiddo abinci a ci, a zanna a hira gwanin ban sha'awa, gwanin jin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Kawai shi ke saki matar shi, sai ka aure ta, ka nemi a ci gaba da wannan hudai?
Ko alama. Ce ga kwananta ta ƙara hiddowa.
Eh, kuma a ce ga kwanon ya ƙara hiddowa, yanda kake hiddo wannan kwanon nata daga nan, washe gari shi kuma ya hiddo da wannan kwanon, ya ma gane kwanukan. A ci gaba da zumunci kuma shi kenan ya ce kai mutumin kirki ne.
Na.
Ka san abu ne mawuyaci. To wannan haram ne? To hatta kane da wa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ba aya ko hadisi da ya haramta aure tsakaninka da matar da ya saki. Ko aya ko hadisi ba wanda ya haramta. Yana da rai ya saki ƙaninka ko yayanka uwa ɗaya uba ɗaya. Aya da hadisi ba wanda ya hana. To kaga ana yi?
Bai yiwa.
Wannan kawai zaman tare ce.
Gaskiya ne.
Shine zai hana yiwu. Saboda haka in dai auratayya ce, akwai abubuwa ko abota ma, kawai mutum abokinka ne kud da kud, da aka tashi wannan auren ma kila tare kuka yi tsalle, duk abin da ake yi na harkoki tare shi ke raka ka, shi kenan sai ya sake ta, sai ka aure ta kuma a ci gaba da wannan hudai.
Bai yiwa gaskiya.
Saboda haka kaga kenan wannan zamantakewa kawai kasancewar mutuntaka ita za ta hana wannan abun.
Gaskiya ne.
Ko matar liman da ladan, misali shi liman ya saki mata, ladan ya je ya aure ta, gobe kuma ya zo ya ce zai tada iƙama.
Abin bai Ina.
Ko mai jan baki da mai wa'azi.
Abin bai yiwa ba.
Eh, da haka abin yake, alarama.
Gaskiya ne.
To yaya? Ai kana iya cewa mi Allah ce gaba, ya ce bai ce komai ba. Eh, lalle zai ce bai ce komai ba, ɗan rena ma bai ce, ɗan rena ma bai abin da ya ce.
Wa'azi ya tashi.
Ya ga wa'azi ya tashi kenan. To yaya, alarama, mu je to.
Sai mai tambaya na gaba. Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu."
Na'am, alaikum.
Sunana Manur Abdullahi daga Rigoji.
Na'am.
Ina jin nan da jihar Katsina ne.
Na'am.
Ya ce malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da shigowa alarama, sai ka jira. To bismillah, muna jin kaiwa ke magana daga ina?
Kana magana da Awal Haruna wanda yake kira daga nan Edo State, mazaunin Kano State.
To daga Edo State, barka da shigowa to.
Yawwa, barka dai malam, ya gajiya, ya kwana biyu, ya ƙoƙari kuma.
Allah alhamdulillah, ya Ido, ya kuma labarin Kano?
To wallahi lafiya kalau suke, alhamdulillah, duk muna nan lafiya lau malam, yan uwa suna ta mayan fata alkhairi.
To alhamdulillah, ka shigo da tambaya?
A'a ban na zo ne zan yi ma fata alkhairi malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo kuɗi masu ɗimbin yawa ya Allah, Allah ya ƙara kare mana kai malam.
Kai, amin, Allah ya anshi addu'a, Allah ya anshi addu'a, muna godiya sosai.
Na gode sosai, a gaishe da arama, na gode malam, fata alkhairi.
To illa masha Allah, sai an jima, muna godiya.
Insha Allah, masha Allah. Na gode.
Ga Malam Yunusa San Petro yana leƙowa.
Ya leƙo.
Yana leƙowa, ba mu san ko network zai ba shi haɗin kai ba. Barka da shigowa. Malam Yunusa San Petro. Network ɗin shi yana tutsu. Barka da shigowa Malam Yunusa. To Allah ma ci gaba.
Shi malam yana tambaya ne akan rubun da ya wuce baya.
Na'am.
Akwai wasu dokoki ne ko sharuɗa ne
Na'am.
Da Allah ya kafa ma dukkan musulmi a cikin Alƙur'ani, wala wala ɗin na har guda 10.
Na'am.
To shi ne ya ce malam, iya waɗannan hukunce-hukuncen su ne wanda Allah ya yi ma ɗan adam, koko akwai wasu a wani wuri?
A'a, ai nan za mu samu Suratul Isra'i ma.
Ƙwarai kuwa.
Akwai inda aka kawo guda 25.
Ƙwarai kuwa.
Wanda dokoki ne da hani. Shi duk abin da ka gani a cikin Alƙur'ani, to kowace aya ka gani wadda ta yi hani kan abu, to hanin nan na kowa da kowa ne sai in wani dalili.
Gaskiya ne.
Ana ba da umarni na kowa da kowa, amma sai ya zama akwai wani dalili da ya sa mutum ya hita daga cikin wannan umarnin. Ai kaga yanzu an yi magana azumi, amma akwai wanda an yi umarnin azumin amma umarnin bai hau kan shi ba, saboda kasancewa baya da
Ƙwarai kuwa. Bai da halin yi.
Yawa, bai da halin yi, bai da cikakken lafiya. Barka da shigowa.
Yawa, barka da Allah shiga ta mala.
Yawwa, ya ƙoƙari, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Da wa muke magana, daga ina?
Ibrahim Nefa Batsari daga tsangayen Mallam Lemi Batsari.
To barka da shigowa, to ya Batsari?
Batsari lafiya lau, muna ta sauraron wa'azin kamalan kullum.
Gaskiya ne, to alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Allah saka da alheri.
Amin amin, Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
To ina da tambaya, amma dai ɗaya zan yi sai da na samu kuma sai in ƙara yin tambayoyin insha Allah, zan yi guda yanzu.
To alhamdulillah, yayi kyau, bismillah.
To tambayar da nake malam.
Na'am.
Dukkanin malamai in sun zo wajen fasarar abin da ake ce makurmin baki da Hausa kamar da muka yi shi a tsangaya. Zan ji sun ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To amma Allah shiga ta malam, naji ya zo kurman baki wanda na suratul A'raf.
Na'am.
Ban ji malam ya hada haka ba. To shine nake son ƙarin haske.
Gaskiya ne, to idan ka samu dama sai ka je Alif Lam Mim, tafsirin da muka yi na biyu bayan Fatiha. Dama farko da muka yi Fatiha ita sai aka sa mata 00, ba a sa mata 1 ba.
Eh, ƙwarai ko.
To sai ka je na 1, shine wanda aka ja Alif Lam Mim ta farko.
To.
Yau to za ka ji abin da muka ce a kansu. To duk abin da muka faɗa a kan Alif Lam Mim, To shine akan dukkan wannan alif lamim da hemim da ɗasimim har zuwa nun, ita ce ta ƙarshe.
Eh, ƙwarai ko.
Yau wato idan ka je ka saurari wannan na alif lamim ɗin, to bayan abin da ka ji sannan kuma sai ka ƙara kira.
To insha Allah wancan na alulamin zai yi kama an kai wata nawa yanzu? Dan na fara sauraron ne tun wajen Oktoba.
Shine na ɗaya kawai in ka hau kan shafin Masussuka Media, to shine na ɗaya.
To da yake ni na saurara ne tun wajen Oktoba, ina ga na fara saurare, kuma ban taɓa missing ɗin rana ba.
Yau na gane.
Duk dare da ƙarfe 9 ta yi na dare zan zo gida in saurara in ji.
Gaskiya ne. To yanzu abin da za ka yi, wannan lambar yanzu da ka kira. Ya kai ai sunan kamar Lawai ka ce ko?
A Ibrahim Nefa.
Yawa.
Batsari.
Ibrahim Nefa. To kawai ka rubuta Ibrahim Nefa, sai kai text a wannan waye, text na ba na WhatsApp ba, text kawai na saƙo.
To.
To shi za a ɗauki lamba ka, za a tura maka shi karatun na Suratul Baqara ɗin.
To insha Allah. Allah saka da alheri.
In ka rubuta text kawai ka sa sunanka Ibrahim Nefa Batsari, da an gani an san magana, sai a tura maka. In ka saurara in yaso sai ka ƙara kira insha Allah.
To insha Allah.
To Allah ya ƙara nasara, ƙara taimako.
To a kwana lafiya.
To masha Allah, muna godiya sosai. Yawwa. Saboda duk abin da za mu yi magana zai zama kamar maimai, tun da mun riga mun faɗi abin a alif lam mim da muka zo shi alif lam mim sad ɗin nan, shi ya hana mu ce komai saboda mun riga abin da ya kamata mu faɗa akai mun faɗa. Yawwa. To kai ya zama mun ci gaba da maimai, shi yasa muka ci gaba da karatu. To Allah rama, bari mu ƙara dawowa kanka. Yau dai Malam Nusu San Petro, anya ina ga wannan mai takalman nan shi ya yi mashi riga malam masallaci shikenan. Barka da shigowa. Barka da shigowa. Ina ga wannan bai san ya samu ba. Bai san ya samu ba. Barka da zuwa. Allah ci gaba.
Wani bawan Allah da yake yawan turo saƙonnin gaisuwa.
Na'am. Na'am.
Malam Suleiman Tsauri.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce malam, mataimakin jagoranmu ya turo saƙo akan yana bara addu'a gare ka da sauran 'yan uwa.
Na'am.
Kan wata jarabta da ta faɗo musu, Allah ya yi musu.
To amin amin, Allah shi yayi, kuma duk inda wata jarabawa ta faru muna fata Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi ya yayi abun.
Amin amin.
Inda kuma jaraba bata je ba, Allah ya sauƙaƙe.
Amin amin.
Albarkacin Alƙur'ani. Albarkacin Alƙur'ani. To akwai sauran wata.
Sai mai tambaya na gaba ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Malam, ina maka fatan alkhairi akan ƙoƙarin da kake yi.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙaro kuɗi masu ɗimbin yawa da lafiya.
Amin amin.
Da za a gudanar da wannan aiki na Allah.
Amin amin.
Ya ce to malam, ina maka fatan alkhairi da sauran yan uwa.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah shi ƙara ɗaukaka ya ƙara kariya, kuma muna godiya da addu'o'in da kuke yi.
Gaskiya ne.
Muna godiya da addu'o'in da kuke yi. Bari mu koma kan waɗanda ke kan layin nan mu ga ko mutum ɗaya mu samu mu rufe da shi saboda sauran mintin mu biyu. Barka da shigowa. Ka shirya a rama ƙarshen tikila yau wajen ka saboda su network ɗinsu yana masu tutsu.
Akwai matsalar network.
Network ɗinsu yana tutsu. Barka da shigowa. Ka daga murya za mu ji ka.
Rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Ashfaloli dan Sadau.
A Shafa Lawali dan Sadau, jihar Zamfara a Gusau kenan.
Zamfara ba.
Barka da zuwa.
Barka ya firdimu ya jama'a.
Alhamdulillah, ya dan Sadau, ya magamin mai tarko?
A wallahi alhamdulillah, ya firdimu.
Alhamdulillah da godiya.
Ya yi daidai, lalle mutanen dan Sadau da dama suna gaida kai.
To alhamdulillah, ni ma ina gaida su.
To ya yi daidai. Daɗi, ina da tambaya, to kuma na ga lokaci ya yi.
Eh, lokaci yayi lallai, sauran minti 1, sai dai kai ciminta insha Allah zuwa gobe sai ka sake jarabawa.
To ya yi daidai, Allah ya taimaka muna.
To ka gaida yan uwa na ɗan Sadau da sauran yan uwa na Magamin Mai Turko da Mai Lalle Alrama. Don muna gaida su a babban birnin Gusau.
To ya yi daidai, lallai kan duk suna ansa.
To masha Allah. Yawwa Alarma, ga wani nan shi ma ya shigo a ƙwararren lokaci. Saboda haka, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.